Jama'a, Assalamu alaikum, za ku kalli labaran mujallar Matashiya. A yau Laraba 19 ga watan Safar shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 7 ga watan Oktoba shekara ta 2020 miladiyya. Gwamnatin jihar Kano ta rantsar da sabbin kwamishinonin zaɓe uku a jihar. Gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya rantsar da kwamishinonin yayin zaman majalisar zartarwa ta jihar a jiya Talata. Majalisar Dokokin Jihar Kano ce ta tantance kwamishinonin wanda za su jagoranci zaɓen ƙananan hukumomin da za a yi a shekarar 2021. Gwamna Ganduje ya buƙaci kwamishinonin da kada su goyi bayan kowane ɓangare a siyasance. Kwamishinonin da za su jagoranci hukumar zaɓen mai zaman kanta ta jihar Kano, wato KANSIEC, su ne kamar haka: Ahmed Rufa'i Yalwa, Aisha Abubakar Bichi, sai Idris Haruna Geza. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya zaɓi Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli a matsayin sabon sarkin Zazzau. Cikin sanarwar da kwamishinan harkokin ƙananan hukumomi a Kaduna Jafar Ibrahim Sani ya fitar a yau, an bayyana sunan Ahmad Nuhu Bamalli, wanda yake daga cikin mutanen da aka tura sunayensu bayan gwamnan ya buƙaci a sake tura sabbin sunaye waɗanda za su gaji sarautar. Tarihi ya nuna cewa gidansu Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli na daga cikin jerin sarakunan Fulani da suka taɓa mulkar masarautar Zazzau shekaru da yawa a baya. A yanzu dai Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli shi zai gaji sarautar marigayi Alhaji Shehu Idris, wanda ya mulki masarautar Zazzau shekaru 45 da suka gabata. Wasu 'yan bindiga a jihar Katsina sun sace manoma guda 22 a gonakinsu a garin Malamawa da ke ƙaramar hukumar Jibiya. Al'amarin ya faru a jiya Talata yayin da mutanen suke cikin gonakinsu suna tsaka da aiki. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Gambo Isa, wato ya bayyana cewar wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce har yanzu suna ƙoƙari don ganin an ceto mutanen da aka sace. Ko da a ranar Lahadin da ta gabata sai da wasu 'yan fashi suka sace mutane 12 a garin Malamawa, kamar yadda wani Musa Adamu ya bayyana. Ya ce an sace su a gonakinsu yayin da suke girbin gero, shi da abokinsa tare da sauran mutane. Musa Adamu ya bayyana cewar 'yan fashin sai da suka nemi naira miliyan 1 kuɗin fansa ga kowane ɗaya daga cikinsu. Ya ƙara da cewa a gabansa sai da 'yan fashin suka yi wa mata shida fyaɗe, kuma a cikin matan akwai matan aure da kuma wata yarinya da bata haura shekaru 10 ba. Musa Adamu ya ce ya kuɓuta daga hannun 'yan fashin bayan ya shafe kwanaki 2 a hannunsu. Jihar Katsina dai na daga cikin jerin jihohin da sace-sacen mutane ke ƙara ta'azzara. Masu kallon mu, kada ku manta, labarai kuke kallo daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana ra'ayoyinku a dangane da labaran da muke kawo muku har ma da shirye-shiryenmu a kan lamba 080 96399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, mujallar Matashiya, mujallar Matashiya. To barkanmu da dawowa. Shugaban Majalisar Dokoki a Najeriya Ahmed Lawal ya bayyana cewar za a bi dukkanin matakan kariya don kaucewa kamuwa da cutar corona. A lokacin da ya rage ƙasa da awanni 24 da shugaban ƙasar Najeriya zai gabatar da daftarin kasafin kuɗi na shekarar 2021. Cikin tsarin da za a bi akwai kaucewa cunkoso, wanda ya ce iya mutanen da suke da alaƙa da kasafin ne kaɗai za su halarci majalisar. Ya ƙara da cewa za a gudanar da taron a ƙasa da awa guda tare da bayar da tazara a tsakaninsu. Ya ci gaba da cewa za a taƙaita mutanen da za su yi rakiyar shugaban zuwa majalisar don kaucewa taruwar mutane a yayin gabatar da kasafin kuɗin.
A gobe Alhamis ne dai ake sa ran shugaban Najeriya Muhammadu Buhari zai gabatar da daftarin kasafin kuɗin shekarar 2021 mai kamawa. An yi kira ga iyaye da su kasance masu sa ido wajen kula da shagulgulan bikin auren 'ya'yansu don samun albarkarsa. Malama Fatima Nabulisi Bako, wadda aka fi sani da Malama ta Sallah, ita ce ta bayyana hakan cikin shirin Sirrin Ma'aurata da ake gabatarwa a mujallar Matashiya a dukkanin ranar Talata. Ta ce Musulunci ya halatta yin murna a yayin biki matuƙar za a kiyaye dokokin Allah.
Duk inda ya ga abu ya yi kunci, an ji ba daɗi a magana aure, wallahi azimu son zuciya aka bi. Ba inda ba ce a nishaɗi ba, ba a ce wai ku ɗauki amarya a ce mutum wuce ni zan kai ta, ni ba banta ba mai kai min yan ko a wannan a dai yayi wannan abu ne ba mai mara kyau, mai kyau ne, amma ya ce na ji wanda ya buga ƙwarya ana biki ya to a'a, wannan fa malam ba fa sunna kai ba. Annabi ya bari a ɗan rakashe, a ɗan caccashe, amma fa ba inda za a ake na ɓarna ba na a'a, mai ɗan daɗin da za a yi yau in za a ce akwai mata 'yan kaɗa DJ, ma'ana masu kaɗa da ƙwaya da za su yi mata da zalla, ku yi tsalle, ku yi tumami, duk musulunci ba bai hana ba. Abu biyu ne ba a yadda ba: kada ɗaya namiji ya shiga cikinsu, kar kuma a ɗauki abin da suka yi na rere ko a ko kwalle su a yaɗa wa duniya.
Malama ta Sallah ta alakanta yawan mutuwar aure da yanayin rushewar tarbiyya, musamman abubuwan da ake yi a yayin shagalin biki, kamar yadda ake cakuɗeɗeniya maza da mata tare da nuna tsaraici da sunan biki, wanda ta ce sam bai dace da koyarwar addinin Musulunci ba. Duka-duka ƙarshen labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima. Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaka da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya, domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood Da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @'yanmatashiya, har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa, za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.